Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Khadija take cewa babu wani alfarma da zan maka. Ba na neman sulhu tsakanina da kai. Na gaya maka ne domin ka sani. Idan daman so kake ya wulaƙanta ni to ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Idan kuma kana tunanin mutumin kirki ka bawa sama to yanzu ka san wane ne shi. Duk na fahimta Khadija, abin da nake son da ke ki cire maganar neman sulhu tsakanina da ke a nan gurin. Yanzu kawai abin da nake so da ke kawai ki bani lokaci zan yi wa tufkar hanci. Me? Wallahi wallahi ba zan yadda ba. Ni ce zai ce na zubar mishi da ciki? Khadija, dan Allah ki daina maimaita wannan maganar ba ta da daɗin ji, ke uwa ce, ki yi haƙuri wannan ba girman ki ba ne. Au, sai in zauna ya ta min iskancin da ya ga dama, wallahi idan bai kai ni kotu ba. Ni sai na kai shi, kwana ɗaya na bashi ina jiran sammaci. Katse kiran ta yayin da ta ga Inna a gabanta. Bata so suka ji maganar ba, don haka ta fara share hawaye. Cikin sanyin jiki Inna ta ce Ahmad ɗin ne ya ce ke ce kika zubar da cikin? Hawaye ne suka zubo mata, i Inna yana zargina akan haka. Shiru Inna ta yi yayin da Inna Yalwa ta ce bai miki adalci ba kuwa. Ba an ce faɗuwa ta yi ba? Ko ko nufinsa ke kika hankaɗe ta? Wannan ai ba abin da zai yiwu ba ne. Bar shi Inna, wallahi yana wasa da ni ne. Na rantse idan bai kai ni kotu ba ni sai. Hannu Inna ta ɗaga mata tare da faɗin ki yi haƙuri ki bi komai a hankali. Wataƙila ƙiyayyar da kike nuna masa ya sa ya faɗa haka. Inna ni wace ƙiyayya ne nake nuna masa? Kawai dai bana sakar musu fuska daga shi har sama, kuma ni rashin kunyar ce daman bana so. Wayar ta ce ta sake yin ƙara don haka ta ɗauka yayin da su Inna suka yi waje. Khadija, ki kwantar da hankalinki zan yi wani abu a kai na ji. Ba na son kin ji, ai na san kin ji dama. Ki ce min to na fi kowa sanin halinki idan ranki ya ɓaci. Ni gaskiya kwana ɗaya kawai na bashi. Shi kenan na ji, an jima zan kira ki kuma na gode da kika gaya min ban ji ki kawai a kotun ba. Kashe wayar ya yi tare da miƙewa tsaye kama ƙugu tare da faɗin rigimammiya kawai. Yawo ya fara yi a falon ya kai ya kawo zuwa can ya ɗaga waya ya sa a kunnensa. Ahmad ya kira. Cikin girmamawa ya gaida su sai dai ya ji muryar Alhaji Usman ba yanda ya saba jin ta ba. Ina son ganin ka. A ina za mu haɗu? Jim ya yi sannan ya ce to zan zo gida anjima. Ina jiran ka sai ka zo. Kashe wayar ya sannan ya ci gaba da cewa Hajja, ni fa ta daɗe tana nuna min ƙiyayya kawai dai ina kau da kai ne. Duba Ahmad, ba ta yadda za a yi a ce kana auren Fatima ba za ka girmama Khadija ba, ba zai yiwu ba ne. Ina girmama ta Hajja. Na ɗauka ta haƙura yanzu sai jiya na gane inda ta dosa, tunda ba ta son alaƙar mu da ita. Shi kenan Ahmad. Na ji Khadija ba ta son aurenka da Fatima, ta zubar maka da ciki. Ni kuma a matsayina na uwarka na ce ka sakar mata ‘yarta don gudun lalacewar zumunci. Kawar da kai ya yi can gefe Hajja, ni ina son matata. Ni kuma in dai ni na haife ka, matsawar ba za ka girmama Khadija ba, na baka umarni ka saki Fatima. Daga lokacin kana iya yin dambe da Khadija tunda kai ɗin ɗan iska ne. Cikin sauri ya kalli Hajja yayin da ta sake cewa i, ai ni ban san rashin kunyarka ta kai haka ba tunda Khadija take faɗin kai fitsararre ne ban taɓa yadda ba sai yau. Wallahi Ahmad baka da ta ido. Ai ni ban ɗauka za ka yi irin wannan maganar ko gabana ba, bare gaban Khadija. Yawun takaici ya haɗiye sannan ya ce ni fa Hajja ki kwantar da hankalinki. Na yi magana ne kawai ba don ranki ya ɓaci ba Hajja. Ido Hajja ta tsira masa zuwa can ta fara hawaye. Hajja kuka kuma? Tashi ka je Ahmad ba na son ganin ka. Miƙewa ya jikinsa a sanye kallon Hajja ya sake yi ki yi haƙuri Hajja. In dai ni ne ba zan sake tayar da maganar ba. Banza ta yi da shi tana bin sa da kallo har ya fita. Ko da ya koma ɗakinsa yadda Hajja ke kuka ne ya yi ta damunsa. Zuwa can ya tuna yadda Khadija ta kwasa masa mari. Cikin sauri ya kawar da kansa. Zagin da ta ƙunduma masa ne ya faɗo masa. Rintse idonsa ya yana mai jin takaici, tsaki ya ja tare da miƙewa tsaye.
Sama ce ta faɗo masa a rai, a fili ya ce, ba ni da yanda zan yi. Dole Khadija za ta ci darajar Fatima, amma ina baƙin cikin zagin da ta min. Tunawa ya yi da cikin jikin Fatima da ya fita, tsintar kansa ya yi da faɗawa gado. Ya dafe kansa sosai yake baƙin cikin fitar cikin Fatima. Ita ko Samma ta kira Khadija ya fi sau 10 ta ƙi ɗauka. Sosai jikinta ya yi sanyi saboda faɗan da ta mata. Haƙuri take son ta ƙara bata amma ta ƙi ɗauka. Misalin ƙarfe 8 Ahmad ya shigo ɗakin Hajja. Sallama ya tura ƙofar, babu kowa a ɗakin. Daga bayan shi ya ji muryar Hajja tana faɗin ta shiga wanka. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, to Hajja, ni za ni gidansu. Babanta ya kira ni ɗazun wai yana nema na. Tunani Hajja ta shiga sannan ta ce, lafiya? Shi ne zan za ni in ji Hajja. Wayar hannunsa ya ajiye a gefensa sannan ya ce, na san za ka yi mamakin kiranka da na yi. Wata magana ce da na ji ba ta yi min daɗi ba nake son na ji ta daga bakinka. Kan Ahmad a ƙasa sosai ya kasa ɗagowa ya kalli Alhaji Usman. Ahmad, nan gurin babu ƙaramin yaro, na san ciwon kaina kuma na san kai ma ka san ciwon kanka. Don haka ina roƙonka kada mu ɓata wa juna lokaci. Amsa kawai nake son ka bani. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, insha Allahu. Yaya Khadija ta yi? Ko in ce wace hanyar Khadija ta bi ta zubar maka da ciki? Ya matsa fuska Alhaji Usman ya yi sannan ya ce, ta ce kana zarginta akan ita ta yi dalilin fitar cikin. Hankalina ya tashi sosai, ta ya uwa za ta yi wannan aikin? Ina son in sani. Kasa magana Ahmad ya har sai da Alhaji Usman ya ce, ina jin ka. Abba, ni ban ce haka kai tsaye ba. Ita ma kawai ta ɗauki abin da zafi ne. Wani irin kallo Alhaji Usman ya yi masa sannan ya ce, ina son ka maimaita min abin da ka faɗa. Har ta ɗauka da zafin. Ƙara ƙasa ya da kansa sosai, ji yake yi kamar ƙasa ta buɗe ya shiga. Ni na san tabbas na yi magana cikin ɓacin rai, yanzu ba zan iya maimaitawa ba Abba. Ido Alhaji Usman ya ƙura masa sosai sannan ya ce, idan na fahimce ka, kana dai zargin nata kenan. A'a, amma dai na yi mamakin zuwanta gidan. Rabon da ta kwana tun kafin ta yi aure. Sannan a ranar muka je ita ma a ranar ta zo. Shi yasa kawai na zargi wani abu. Wannan ba hujja ba ce Ahmad. Fatima dai 'yar Khadija ce, ita ta haife ta. Idan har ta samu rabo ba ta so, har ya kai ga tana son ya zube, ba za ta cutar da 'yarta ba. Akwai hanyoyi da dama da mata kan bi wajen yin irin hakan ba tare da an zarge su ba. Kai likita ne, ba sai na ma bayani ba. Ni an ce min Fatima santsi ne ya ɗebe ta ta faɗi. Yanzu misali wannan cikin da kake iƙirarin an zubar maka bai iso duniya ba fa. Kai Ahmad ya jinjina yayin da Usman ya ci gaba da faɗin. Ka kwatanta min inda ya zo duniya wane irin so za ka mishi? Akwai alamar za ka so shi kuma za ka tarairaye shi kamar ƙwai. Kansa a ƙasa ya ce, haka ne Abba. To ina son ka kwatanta son da kake yi wa cikin. Khadija na yi wa Fatima fiye da son da kake yi wa cikinka. A cikinta ta rayu tsawon wata 9, ta yi naƙudarta bayan ta iso duniyarta, ta shayar da ita, sannan ta ba ta duk wata kulawa da uwa take ba wa ɗanta. Ta goya ta a bayanta har ta girma, ashe ko da ba ita ta baka aurenta ba, ta taka muhimmiyar rawa a rayuwarta, wadda ta cancanci ka girmama ta a matsayinta na mahaifiyar matar da kake fatan ta zama uwar 'ya'yanka. Ka duba yadda iyaye ke kafa-kafa da 'ya'yansu, suna girma ne son yaran na daɗa shiga jikin mutum. Ba fa baya ka je ba Ahmad. A kullum ta Allah son yaran ƙaruwa yake, ko da kuwa a ce yaron ba wani kyautata maka yake ba. Yana ɓata maka rai. Wani ma yana ɗauko magana amma duk da haka ji kake yi kamar ƙara maka son shi ake. Na san za ka iya ganin kamar Khadija ba son Fatima take ba, saboda yadda take yin wasu abubuwa nata, amma ina so ka sani. Kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta so ba. Ashe kuwa Khadija ba za ta zubar da wani abu don Fatima ta taka, ba za ta zubar da wani abu don Fatima ta taka ta faɗi ba, tana da juna biyu. Idan ta mutu fa sanadin hakan Ahmad, ina tabbatar maka idan har za ta yi haka, to kenan za ta iya kashe ta. Sosai zufa ta fara zubowa Ahmad, ji yake yi kamar ya tsaga ƙasa ya shige.
Ido Alhaji Usman ya tsira mishi sannan ya ce, a gaskiya Ahmad baka wa Khadija adalci ba wajen furta wannan kalmar. Ka ci mata fuska kuma ka yi rashin kunya. A matsayinta na uwa na san bata girme ka ba amma kuma ta wani ɓangaren ta girme ka tunda ta haifa ta kuma baka. Ya kamata ta zama mai mutunci a idonka. Kwata-kwata ban tsammaci irin hakan daga gare ka ba. Kasa cewa komai ya yi jikin shi ya yi sanyi sosai. Ɗago kansa ya yi kaɗan tare da faɗin zan gyara Abba, na fahimci na yi kuskure kuma zan kiyaye gaba. Yawwa, ya yi kyau hakan amma dai Fatima ba ta san wannan maganar ba ko? I, ba ta sani ba. To kar ka yarda ta sani. Ka san dai yadda aka taro ta da ƙyar. Sannan zan ɗauke ka yanzu mu je ka ba wa Khadija haƙuri. Jim Ahmad ya yi cikin yanayi irin na mai tunani. Tabbas ya fahimci kuskurensa amma yana tunanin yadda zai tsaya gaban Khadija da sunan wai ya zo ba ta haƙuri. Tunda yadda take fuffuka jiya yake yi idan ya je gabanta a yau ya san komai na iya faruwa, to me ma zai ce mata ne? Ahmad baka ce komai ba. Na ce za mu je yanzu mu ba ta haƙuri. To shi kenan Abba. Amma me? Ina jin ka. Ɗagowa ya kalli Abba kaɗan ya ce ina nufin gobe zan je da kaina wajenta. Murmushi Alhaji Usman ya yi kaɗan sannan ya ce a'a, yau za mu je ba sai gobe ba. Ina son Khadija ta huce don ta yi fushi sosai ba kaɗan ba. Shi kenan Abba. Miƙewa Alhaji Usman ya yi yayin da Ahmad ya fara gaba cikin yanayi na girmamawa suke tafiya tare da Alhaji Usman. Tsintar kansa ya yi da faɗuwar gaba, ya so a ce ko da zai ba ta haƙuri ya zama shi da ita ne. Har suka fita farfajiyar gidan yana cikin tunani. Tabbas yadda ya ga Khadija ta yi fushi jiya idan ya je gabanta a yau zai fuskanci wulaƙanci. Motar Dadi suka shiga yayin da ya rasa abin yi, neman mafita kawai yake yi. Bayan sun ɗau hanya Alhaji Usman bai saurara masa ba, ci gaba ya da mishi nasiha sosai nasihar ke shigarsa. Sai dai har yanzu yana tunanin yadda zai tsaya gaban Khadija da sunan ya zo ba ta haƙuri. Sosai abin ya dame shi. Khadija zaune a gaban babanta kanta ƙasa take faɗin baba, haka to zan ta zama yana wulaƙanta ni? Ni dai gaskiya a bar na ɗauki mataki. Don Allah baba ku cire hannunku ku bar ni da shi, ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Baba, wannan abin da ya min ya fi komai yi min ciwo baba. Khadija, duk wanda aka ce masa ya yi haƙuri to fa an cuce shi. Ki yi haƙuri ni zan je in samu baban shi. Mu zauna da shi a hankali za a gaya mai gaskiya ba sai kin je wani kotu ba. Banda abinki Ahmad, ai Hassan ɗinki ne, ɗan uwanki ne fa na jini. Ni ba ɗan uwana ba ne baba. A da can ne yake a hakan yanzu ko ba shi da burin da ya wuce ya ga na wulaƙanta. Bai kyauta ba Khadija, a dai yi haƙuri kawai. Ahmadu, an haɗu ko ta ina, zancen kotu bai taso ba ai sai a saki a jarida. Ga wata tana shari'a da surukinta. Ni ban damu ba baba, wallahi ban damu ba. Jinan Khadija, idan ke ba abun kunya ba ne a gare ki mu iyayenku zai zamar mana abun kunya. Ahmad bai kyauta ba kuma za mu zauna da shi. Ba na son in sake jin an ce min kina kiran kotun nan. Kar ma ki soma ba a gidana ba. Tashi ki je. Hawayen da ya zubo mata ta share sannan ta miƙe ba tare da ta ce komai ba. Tafe take tana haɗa hanya ji take yi kamar ta haɗiye zuciyarta ta mutu saboda takaicin Ahmad. Yanzu ne take jin haushinsa sosai. Ashe da ba haushinsa take ji ba. Gado ta faɗa tare da fashewa da kuka sosai abin baƙin ciki a dake ta a dake ka kuma a hana ka kuka. Wayar ta ce ta yi ƙara cikin wannan halin da take ciki ko waya ba ta iya ɗauka don haka ta yi banza da ita tare da ci gaba da kukanta. Har sau uku ya ga kiran ba ta ɗauka ba, agogon wayar ya duba ƙarfe 9:30 na dare. Juyawa ya yi kaɗan ya kalli Ahmad don baya son ya fahimci akwai wani abu a tsakanin shi da Khadija. Ganin ta ƙi ɗaukar wayarsa a hankali ya shiga lalubo lambar Baba, bugu biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce Baba daman ni da Ahmad ne mun zo gurin Khadija. Na kira ta a waya ba ta ɗaga ba. Cikin farin ciki Baba ya ce yanzun nan ta bar ɗakin nan idonta biyu, ku shigo kawai. Hala ka ji abin da ke faruwa tsakaninta da sirikin nata. Murmushi kaɗan Alhaji Usman ya sannan ya ce i baba shi ya sa ma na ɗauko shi ya ba ta haƙuri. Masha Allah ka kyauta sosai, ku shigo kawai. Sirikin naka ya maka jagora. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya sauke wayar yana faɗin Ahmad mu je ciki. Jikin Ahmad a sanyaye suka nufi cikin gidan, babu kowa a tsakar gidan. Kowa na ɗakin shi haka suka ratsa har izuwa ƙofar ɗakin Khadija.
Ahmad ne ya sallama yayin da Khadija ta tsaya cak daga kukan da take rerawa. Sake sallamar da aka yi ya tabbatar mata da i lallai muryar Ahmad ne. Ya sa ta saurin tashi tsaye tare da sanya ɗan ƙaramin hijabinta. Take faɗin, wane ɗan iskan ne? Jim Ahmad ya yi tare da rintse ido. A daidai lokacin da ta isa bakin ƙofar, Alhaji Usman ya yi sallama. Jim ta yi sannan ta amsa tana tsaye tsakiyar ɗakin. Mu shigo? Alhaji Usman ɗin ya tambaya. Ita ce domin ta ƙagu ta ga Ahmad a gabanta kuma lallai ta ji muryarsa. Alhaji Usman a gaban Ahmad na Alhaji Usman a gaba, Ahmad na bin sa a baya. Tsayinsu ɗaya, idan ka gansu sai ka ɗauka wa ne da ƙanin shi. Ɗan manyanta kawai Usman zai nuna wa Ahmad. Tsaye dai tana kallon Ahmad. Kallo mai cike da tuhuma irin kallon da ta jima ba ta yi masa irinsa ba. Zama Usman ya yi a kujerar da ke gefe, Ahmad ma ƙoƙarin zama yake a can gefe. Khadija ta ce kar ka zauna min a ɗaki. Zauna Ahmad. Alhaji Usman ya faɗa sannan ya bi ta da kallo tare da faɗin zauna malama, dare na yi. Gefen da Ahmad yake ta kalla, don haka bata ce komai ba ta koma bakin gadon ta zauna ranta a ɓace. Kallon Alhaji Usman ya bi ta da shi tare da faɗin a huce haka malama. Ga Ahmad ya gane kuskurensa, na kuma rako su ya baki haƙuri. Ba zan banza ta da shi cikin kallon can gefe. Cikin ƙura mata ido ya ce kina ji na ai, Ahmad ya zo ba da haƙuri. Ba na so. Ya cuce ni, ya wulaƙanta ni, sannan ya kwaso wasu guntayen ƙafafuwan shi ya ce ya zo ba ni haƙuri. Haƙurin banza sai da ya gama wulaƙanta ni sa ya isa malama. Ki yi haƙuri kuma ba zai sake ba, duk abin da ake son ya gane ya gane kuma ya biyo ni ya baki haƙuri. Duk wanda aka ce ma ya yi haƙuri ai an cuce shi ne. Ni ba babu wani daɗin bakin da za a min. A gaban idona ya faɗi abin da ran shi ke so. Na san halin shi sarai, wallahi akwai hakan a zuciyar shi. Shi ya sa ya faɗa kuma wallahi sai ya gaya min yadda ne na zubar masa da ciki. Tsaki Alhaji Usman ya ja, ki daina maimaita maganar nan. Ba na son ta, kin ji ko? I mana, dole abin ya yi min ciwo. Ina ruwana da wani wai cikinsa. Babu abin da ya dame ni da shi ma bare wani kayan ƙazantar shi. Ba na son ganin Ahmad a gabana. Kai ka kawo shi, ka fitar min da shi, zan iya yin komai idan ina ganin shi a nan gurin. To, ba kya son ganin shi kuma kike tunanin za ku shiga kotu? Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki bi komai a hankali zai wuce daga yau insha Allahu. Wannan damuwar da kike nunawa ta yi yawa. Sai yanzu Ahmad ya ɗago ya kalli Khadija. Sumtum ya ga fuskarta ta kumbura ba kaɗan ba, wani iri ya ji shi domin baya ƙinta. Abu ɗaya ke masa nauyi yanda zai buɗe baki ya ce mata ya haƙuri. Wannan abin shi yake ji babban aiki a gare shi, ko ya yi niyyar ya share da ya tuna yadda suka yi wasa da yadda take masa kukan rigimarta lokacin ƙuruciya, sai ya ji ba zai iya ba. Muryar Alhaji Usman ya ji yana faɗin Ahmad taso ka tsuguna nan, ka ba wa mamanku haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.